Wannan matashiya mai ƙananan shekaru mai suna Maryam Ibrahim Ɗan Azumi daga jihar Gombe. Wato abin da ta yi ya kamata ce dukkan wani ɗan arewa kuma ce ɗan Najeriya mai jin harshen Hausa ya jinjina mata, sannan kuma ya alfahari da ita game da cewa ta zo na ɗaya a gasar Alkur'ani ta duk duniya gaba ɗaya wadda gudana a ƙasar Saudiyya. Wadda wannan matashiya dai tuni ta samu kyautar kuɗi zunzurutu har kimanin naira miliyan 120, wanda za mu iya bayyana cewa ta cancanci wannan kuɗi ko kuma dai ta cancanci ma fiye da su idan har an bata. Sannan za yi mata addu'o'i a gaba. Amma dai Maryam Ibrahim Ɗan Azumi daga jihar Gombe ta zo na ɗaya ne a gasar hadda Alkur'ani ta duniya ta Sarkin Abdul Aziz da aka gudana a ƙasar Saudiyya, wanda wannan abu ne wanda ya kamata a ce 'yan arewa da 'yan jihar Gombe su yi alfahari da ita, sannan kuma su jinjina mata game da wannan ƙoƙari da ta yi, domin a ce Bahaushiya mai jin harshen Hausa ta zo na ɗaya a gasar Alkur'ani ta duk duniya gaba ɗaya. Wannan abin yabawa ne kuma sannan abin a jinjina ne, duk da cewa dai wannan ba shi ne karo na farko ba, amma dai duk da hakan dai abin jinjina musu ne da kuma yi musu addu'a cewa Allah ya sa Alkur'ani ya cece su. Sa'annan Allah ya sa wannan Alkur'ani mai girma da suke karantawa kasance ranar gobe kiyama zai cece su, kuma sannan Allah ya sa na tsoron Allah ne, sannan kuma Allah ya dafa mata a cikin rayuwarta.